A lokacin da yake karanta hukuncin na tsawon sama da awa 2, tare da la'akari da hujjojin da lauyan kowane ɓangare ya gabatar, mai shari'a Babagana Ashigar na babbar kotun gwamnatin tarayya da ke Birnin Kebbi ya jaddada cewa ba wata hujja a gaban kotu da ke nuna cewa jam'iyyar PDP ta gabatar da wani zaɓe na fitar da gwani wanda ya nuna wanda ake ƙara shine ya ci nasara, saɓanin zaɓen fitar da gwani da aka gabatar a ran 23 ga watan Mayu na shekarar 2022, inda ya bayyana Sani Noma Yakubu a matsayin wanda ya lashe kuma aka ƙaddamar da shi a matsayin wanda ya ci nasara. Kotun ta ƙara da cewa tare da karanta sashe na 84 ƙaramin sashe na 5 na dokar zaɓe ta shekarar 2022, jam'iyyar PDP a matsayinta na ɗaya daga cikin jam'iyyu ba ta da hurumin ta gabatar da wani a matsayin ɗan takara saɓanin wanda ya lashe zaɓen fitar da gwani. Ta haka ne kotun ta bayar da umarni ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ta sanya sunan Sani Yakubu Noma a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP na mazaɓar Argungu da Augie domin tunkarar babban zaɓe mai zuwa na shekarar 2023. Lauyan wanda ya yi ƙara, Barista Johnson Usman, ya siffanta hukuncin a matsayin abin da aka yi a lokacin da ya dace, inda ya kira ga 'yan Najeriya da su yi amfani da sashe na 84 ƙaramin sashe na 14 domin neman haƙƙinsu, yayin da lauyan wanda ake ƙara ya ƙi ya magana da manema labaru. Idan aka tuna, sakamakon zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP da aka gabatar a ran 23 ga watan Mayu na shekarar 2022 a mazaɓar Argungu da Augie, inda Sani Yakubu Noma ya ci nasara, amma jam'iyyar PDP ta gabatar da sunan Garba Haruna Argungu a matsayin ɗan takararta. Daga Birnin Kebbi, Safiyanu Adamu Koko, labarun NTA.